Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin darasi na bakwai cikin jeren giyar darussanmu na Ramadaniyat, wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Himma TV ta ɗau nauyin kawo muku shi a kowace rana. Allah Ubangiji ya ba mu taufiki baki ɗaya. A yau za mu shiga kai tsaye cikin abin da ya ta'allaka da azumi, wanda duk abin da ya gabata shimfiɗa ce, falalar azumi, falalar watan Ramadan, yaya za mu fuskanci Ramadan. Wannan darasi yana ɗaukan batu ne akan menene azumi. Ya kamata kai bawa da za ka yi wannan azumi, wannan aiki, wannan ibada mai girma, ka san mecece ita. Saboda yayin da ka san abu, to za ka yi shi yadda ya kamata. Wanda ma'anar azumi a Larabci ana cewa as-sawm ko a ce as-siyam, wanda kalma ce ta Larabci. Balarabe akwai ma'anar da yake ɗauka ta wannan kalma da yake cewa as-siyam ko as-sawm. Idan Balarabe ya ce as-sawm ko ya ce as-siyam, yana nufin kamewa, ka dakata da yin wani abu, to shi ake kira as-siyam. Yanzu da mutum zai ƙi yin magana, sai a ce yana azumin magana. Da misali yanzu rana idan ba ta tafiya a sararin samaniya, ana cewa saman naharu, ma'ana yini yana azumi domin ya tsaya cak, yanayin ranar ba ta tafiya sosai. To haka zalika ya zo ma a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa ala lisani Maryam alaiha salam, ta ce: "Inni nazartu lirrahmani sauman", na yi bakancewa Ubangiji na azumi. Wato ta yi azumin magana, yau ba za ta yi kowa magana ba. To kamewa daga barin yin wani abu shi ake kira azumi a Larabci. Wanda a gurin malaman shari'a kuma sun yi ta'arifin azumi, sun yi bayani akan ma'anar azumi da cewa huwa ibaratun anil imsaki an ashiya'in makhsusa. Ma'ana shi azumi ma'anarsa shine ka kame daga aikata wasu abubuwa keɓantattu. Akwai wasu abubuwa keɓantattu da ake so mutum ya kame daga barin yin su, ya dakata daga barin yin su fi zamanin makhsus, a wani lokaci wanda yake keɓantacce. Ma'ana shi ma lokacin ba ko da yaushe ba, kuma min shakhsin makhsus, daga wani mutum wanda yake shi ma keɓantacce, ba kowa ba, ba kowa ba. Kenan wasu abubuwa ne za ka dakata da yin su a wani lokaci wanda yake keɓantacce, shi ma daga mutum wanda yake keɓantacce, sannan biniyatin makhsusa, da niyya wadda take ita ma ta musamman keɓantacciya. To waina abubuwa ne ake so mutum ya kame daga barin yin su wanda sai ya ɗau ma'anar azumi? Mutum zai kame daga barin ci ko sha ko fuskantar ko kusantar iyali da abubuwa da yawa daga cikin waɗannan na abubuwan da suke lalata azumi. Sannan kuma lokaci wanda yake keɓantacce shine daga ɓullowa alfajir, alfajir ɗin ma na gaskiya, domin alfajir ɗin ma kala biyu ne, akwai alfajir wanda yake ba na gaskiya ba, akwai na gaskiya. To da zarar ya fito, sai a kame daga barin ci, ba kai ba cin abinci, ba shan ruwa da sauran abubuwa da suke lalata azumi har zuwa faɗuwar rana. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To da zarar kuma an kira sallar magruba, ladani ya ce "Allahu akbar, Allahu akbar", to kuma daga nan an halatta ma. To wannan shine zamanin makhsus, lokaci keɓantacce wanda shari'a ta ware, a shine mutum zai dakata daga aikata dukkanin wasu abubuwa na sha'awa, na ci, na sha da makamantansu. Sannan kuma shaksun maksus, shi mutumin keɓantacce shine baligi musulmi mai hankali wanda yake mazaunin gida kuma wanda yake da iko yayi azumin. Kaga kenan sai wanda yake baligi ya balaga, ƙaramin yaro bai zama wajibi a kan shi ba, sai mai hankali kuma sai musulmi. Bayan musulunci sai ya kasance yana zaune a gida, sannan kuma yana da ikon yi. To shine mutumin da yake yin azumi, sannan bi niyyatin maksusa, da niyya keɓantacciya cewa kayi wannan aiki ne saboda Allah, Allah ne ya umarni a shi. To wannan a dunkule shine azumi, kamewa daga barin aikata wasu abubuwa na musamman Wanda muka ambaci wasu daga ciki, wanda nan gaba bayani zai zo akan batu nasu na musamman. Sannan daga bullowa alfajir har zuwa faduwar rana, sannan kuma daga musulmi baligi mai hankali mazaunin gida wanda kuma yake da lafiya da ikon yin wannan azumi da niyyar neman lada a gun Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi na man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wannan a taƙaice shine ma'anar azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.